بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Litinin a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe da a jihar Gombe a ƙasarmu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa, ya kafa don wa'azi da karantar da sunna da nisantar bid'o'i da miyagun ayyuka da ɗabi'u munana da miyagun al'adu da camfe-camfe da tatsuniyoyi da aka sanya a cikin Alƙur'ani da sauran hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ji kan malam. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir da dukkan mataimakansa, Allah ya musu taimako da kariya tare da mu baki ɗaya. Allah ya ba shi ikon ci gaba da kira zuwa ga wannan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mataimakansa masu taimakawa ta ɓangaren ilimi, na nufin limamai, alaramomi, ladanai, masu wa'azi, masu karantarwa da dukkan wanda suke taimakawa, ɓangaren masu dukiya da suke taimakawa wannan tafiya, da ɓangaren masu mulki da suke taimakawa wannan tafiya, masu ba da shawarwari da hikimomi da basira. Allah ya sanya mu a aljanna gaba ɗaya. Allah ya fi mana kurakuranmu. Allah ya ji kanmu, ya ji kan magabatanmu. Abinda muka fahimta Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abinda ba mu fahimta ba Allah ya ba mu ikon fahimta kuma mu yi aiki da abinda muka fahimta. To ga wannan tafsiri na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma tafsiri irinsa na farko bayan fiye da shekara 200 na daular Uthmaniyya. Muna addu'a Allah ji kan malam. Ya ce ya yi wannan tafsiri ne don ya dawo da hankulan al'umma zuwa ga ma'anonin Alƙur'ani. Ya ce ya yi shi takaitacce, ba dogo mujalladi 10 ko 5 ko 15 ko 20 ba, a taƙaice za ka iya ɗauka kai yawo da shi. Amma in an maka tafsiri mujalladi 20 ko 30, wanne za ka ɗauka a ciki? Na ɗaya ko na biyu ko na ƙarshe? Mala ya ce ya yi wannan don jawo hankula zuwa ga ma'anonin Alƙur'ani. Allah ji kan malam. Allah ya ba mu ikon fahimtar abin da ya rubuta. Yau 27 ga watan Zulhijja 1441, daidai da sha shida, sha bakwai, a'a, 18, 17, 13, wani ya ce 13 ba.
17.
Jama'a sha nawa?
17.
Sha, to kai baka karɓar albashi, shi ya sa ka kan. Ai wanda kaga ya manta to bai da salari a wata. Haka ne? Yau 17 ga watan 8 2020 daidai, wani ya ce 13. Da sun ji ka masu albashi wace ba ka so samu kuɗi da wuri. Allah taimake mu. To ga wannan sura da za mu tashi insha Allah, Suratul Jafiya, kuma za mu tashi aya ta 17 ko?
17.
To mu je malam.
وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Sai kwakwalwata ta ce mun yi nan.
Ni ma haka na ji.
Daga ja sai na ji a kwakwalwata sai na ji mun yi gun.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Dama dama. Ta Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya yi bayanin ya ba da wannan littafi, amma Attaura aka yi saɓani a kai bayan ilimi ya bayyana cewa abi manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma suka yi saɓani da yawa suka ƙi. Allah subhanahu wata'ala ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri, sannan muka sanya ka akan wata shari'a ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wata hanya ta umarni alladhi tarakahu al-yahudu, hanyar da Yahudawa suka bari, wa huwa dinu, shine addinin musulunci, wa nizamu shari'a, shine wato tsarin shari'a, suka ki. Fattabi'ha, to ka bi ta kai ya Muhammad, ai ash-shari'ata, ita shari'ar, wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, kar ka bi san zuciyar waɗanda ba sa sani. San zuciyar waɗanda ba sa sani shine wahayin Iblis da yake yi wa jahilai, kuma ya ce la ya'lamuna, alladhina la ya'lamuna humul juhala'u, su ne jahilai, kar ku bi su. Annal masaliha ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya fi ittiba'iha, domin bin wannan shari'a wato shine maslaha ta duniya da maslaha ta lahira. Shi addinin musulunci duniya ce da lahira a haɗe, bai bambanta ba. Kun ga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine liman, shine jagoran yaƙi, kwamanda, shine mufti, ko ba haka ba, shine alƙali. To amma tafiya na zamanin Abubakar haka, zamanin Umar haka, zamanin Uthman haka, zamanin Ali haka. To tafiya tana tafiya, aiki yana yawa. Idan muka ɗauko Shehu Usman ibn Fodiyo ta gamadahu Allah bi rahmati, haka shine liman, shine jagora, shine kwamandan jihadi. Wannan kan gashi nan kusa da mu ma bai daɗe ba, shekara 200 ne da kaɗan. Idan muka dawo nan, Buba Yero ɗan Usmanu, shi ma shine sarkin Gombe, shine limamin Gombe, shine alƙalin Gombe, shine kwamandan yaƙin Gombe, Buba Yero ɗan Usmanu. Haka Yakubu a Bauchi, haka Modibo Adama a Adamawa, haka Malam Zakiyu a Katagum, haka za waɗannan tutoci. Amma tafiya na nisa, ana ƙara kusa-kusa nan ma Sarkin Kano Sunusi Maje Azare, har aka cire shi daga mulki shine liman. Kakan wannan Sunusin, yawa, shi ma wannan an cire shi ne liman. Haka ne, saboda ya yi karatu. To saboda haka ita shari'ar musulunci duniya ce da lahira a haɗe. Na taɓa karanta mana inda Imamu Malik rahimahullahu ta'ala farkon neman iliminsa talauci ba irin wanda bai shiga ba. Na taɓa karanta mana abin da na gani a rubuce, yana zare itacen kan ɗakinsa yana sayarwa.
Yana karatu da kuɗin. Amma da Allah ya sa ya yi karatu mai albarka, ya yi don Allah, sai da ya zo ya zama la yufta wa malikun fil Madina. Allah ya ba shi ilimi, Allah ya ba shi kuɗi. Dama riguna yake sayarwa, sai ya nemi mai tsada sai ya sa. Na karanta mana, sai ya yi rawaninsa, ya zo ya sa riga mai tsada, ya zo ya zauna akan minissa. Minissa ita ce doguwar kujera irin wacce kake gani a haramin Makka nan da Madina. Sal ma shi ita wayan kaga mutum a zaune akan wannan kujerar a can fa, to ka tambayi duk abin da ka ga dama. Na karanta mana Imamu Muslim, muna karatu a Gombe Line, na ce shi ma Imamu Muslim mai littafin Sahihu Muslim, mai Sahihu Muslim littafi na biyu a duniya. Ƙur'ani dama na Allah ne, maganar Allah ce. Daga Sahihu Bukhari sai Sahihu Muslim. Shi Sahihu Imamu Muslim ɗan kasuwa ne. Imamu Muslim ɗan kasuwa ne. Allah da ikonsa shi ma riguna yake sayarwa da yaduka masu tsada, ga ado. Ana cewa Muhsinu Naisabur, Muhsinu Naisabur, sarkin adon Naisabur. Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala. Saboda haka addinin Musulunci na duniya da lahira ne. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard. Ka nemi duniya, ka nemi lahira. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Daga cikin mutane akwai wanda yake neman duniya kawai, ba shi da rabo a lahira. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Daga cikin mutane akwai wanda yake cewa ya Allah ka bani mai kyau a duniya, ya Allah ka bani mai kyau a lahira, kuma ka tsere da mu daga azabar wuta. Waɗannan su ne masu samun rabo wanda Allah yake ba su duniya da lahira. Saboda haka in zaka roƙi Allah, ka roƙe shi mai duniya da lahira, duniya da me da lahira. Allah ya ba mu duniya ta halal, Allah ya ba mu lahira aljannar firdausi. Allah taimake mu.
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا.
To ka ji fa.
وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين.
Innahum, tabbasu kafirai, lan yughnu anka min Allah shay'a, ba sa tunkuɗe maka komai in Allah ya tashi maka azaba in baka bi shi ba. Min azabihi, su tunkuɗe maka azabar Allah shay'an ko ɗan kaɗan. In khalafta al'amra, in ka saba al'amarin Allah, walam tattabi shari'a, in baka bi shari'a ba. An gane ko? Wata ba'ata ahawa'ahum, idan ka bi son zuciyarsu. Wa inna zalimina, kuma tabbas su azzalimai, alkafirina, kafirai, ba'dhum awliya'u ba'd, sashen su majibintan sashe ne. Ayu sa'idu ba'dhum ba'dha fi dalala, su kafirai sashen su masu taimakon sashe ne a bata. Wa yukhruju ba'dhum ba'dan min an-nuri ila adh-dhulumat, suna fidda sashen su wato daga haske zuwa me duhu. Amma wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Kaga sabanin waɗancan kuma, su kafirai ba'dhum awliya'u ba'd, suna
Okay. بعضهم من بعض.
Ba'dhum min ba'd, su kafirai sashen su da sashe suna taimakon juna akan bata, su fidda mutane daga haske zuwa duhu. Su kuma wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, su kuma mu'minai da mu'minai sashen su mataimaka sashe ne, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Akwai bambanci ko babu?
يقيمون الصلاة.
Saboda haka Duk inda mumini yake yana ƙoƙarin ya fidda mutane daga bata zuwa shiriya, daga duhu zuwa haske. Allah ya fidda mu daga duhu zuwa haske. Na'am.
Wallahu waliyul muttaqin.
Yace me?
Wallahu waliyul
Wallahu waliyul muttaqin. Allah shine majibincin masu tsoronsa. Allah ya sa muna ciki. Na'am.
Almu'minina al'amilina bishari'ati.
Eh, muttaqin sai a ce to.
Almu'minina al'amilina.
Aina kau da kai gaba ɗaya. Wallahu waliyul muttaqin almu'minina al'amilina bishari'a. Suwaye muttaqina? Almu'minina al'amilina bishari'a, mu'mine masu aiki da shari'a allati anzalaha ilaihim, wacce Allah ya saukar musu, fa yusa'iduhum ala tanfidhiha, sai su taimake su wurin zartar da shari'ar Allah, wa yukhrijuhum biha min adh-dhulumati ila an-nur, su fidda mutane daga duhai zuwa haske, wa yajma'u kalimatahum ala man siwahum, kuma kalmar su ta haɗu akan waɗanda ba su ba. Ma'ana haɗuwar kalma shine idan kuna tattauna yadda za ku kare musulunci, duk ra'ayinku ya zama ɗaya akan waɗanda suke ƙoƙarin ɓata shi. Shine haɗuwar kalma a nan. Mun gane jama'a? Ya za mu yi mai wa'azi, ya za mu yi jama'a suna cikin ɓata, ya za a je a koyar da su, wasu sun gane ba su yi karatu ba, ya za a je a sanar da su aƙalla fardu ain, farilla ta ainihi da kowa sai yayi da kansa da sauransu. Na'am.
هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
Hadha alqur'anu, wannan qur'ani basair, mai sanya basira ne. Basair mai sanya basira, linnasi ga mutane, ai ma'alima yatabassaruna biha fil ahkami wal hudud. A cikin alqur'ani akwai ilimin muka da mutum yake samun basirar su na hukunce-hukunce da haddodi, wanda hukuncin kaza kaza ne, haddinsa kaza. Ƙur'ani wahudan, kuma ƙur'ani shari'a ne, wa rahamatun, kuma ƙur'ani rahama ne, liqaumin yuqinun, ga mutane masu sakankancewa, bil ba'thi, da cewa in an mutu za a tashi. Na'am.
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون.
An bi ma'ana hamzatul inkar. Hasiba alladhina jtarahu sayyi'at, shin waɗanda suke tsuwurwurin miyagun ayyuka, alkufra, suna aikata kafir, wal ma'asiya, da sabo, wa tarka tiba'i shari'a, kuma suna ƙin bin shari'a, an naj'alahum kallazina amanu, suna tsammanin mu sanya su kamar waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka aikata ayyuka na ƙwarai, sawa'an mahayahum wa mamatuhum, zama daidai a ce mutuwarsu ko rayuwarsu da mutuwarsu ta zama daidai. Wannan ya ce sawa'an khabaru mubtada, an gane ko? Wato mahayahum wa matu mubtada wa ma'tufun, wal jumlatu badalun min al kafi wad damirani lil kuffar. Mahayahum wa mamatuhum, kafirai ake nufi, hum kafiruna. Na'am. Wal ma'ana ahasibu an naj'alahum mutasawina ma'ahum, shin hina suna zaton za mu sanya su su daidai da su mumunai, fil itminani, a wurin nutsuwa, wal hudu'i, da kuma sakata a nutsu, fi duniya, a duniya, wa dukhulil janna fil akhirah, kuma za mu sanya su zama daidai cewa su ma in sun je lahira Su kafiran su ma su shiga aljanna. Wal halu annahum lam yattabi'u shari'ata, alhalin kuma ba su bi shari'a ba, allati kullifu biha, wacce aka dora musu, wallati tadmanu linnasi sa'adata daraini, shari'ar da take lamuncewa mutane arzuta a gida biyu, sa'adata daraini, darid dunya wa daril akhirah. Wanda ya bi shari'a ya samu sa'ada. Wani ya ce arba'un min sa'adati ibn adam, abu huɗu, abu huɗu yana cikin sa'ada, wa aksuhu shaqawa. Allah kiyaye mu.
Amin.
Sa'ada shine abu na ɗaya, shine ka samu mata mai bin Allah. In ka samu mata mai bin Allah, ka ce ɗaya. Na biyu, ka samu abun hawa horarre, almarkabul hani'u, abin hawa nitsatse malam, in za ka je masallaci rurr nan da nan ya kai ka, in za ka je gun karatu rurr nan da nan ya kai ka, arziki ne. Nawa? Biyu. Na uku, ka samu makwabci na kirki wanda in za ka yi tafiya ba ka tunanin cewa zai cutar da 'ya'yanka ko iyalanka. Na huɗu shine ka samu gida mayalwaci. Gida mayalwaci yana cikin sa'ada. In Allah ya baka kai katon gida, ko ba gane ba, matanka guda huɗu kowace da gidanta a ciki, da gefenta, da lambu can kana kallon lambu kana jin daɗi, ga wajen kiwo, ko ba haka ba, ga ɗakin baƙi iri-iri, baƙin alfarma ga nasu, baƙin ayyuwan nasu ga nasu, ko ba ayyuwan nasu a baƙi, akwai baƙin mata can da nasu suma baƙi mata. Kowa ya gida ya yi baƙo. Allah saka da alheri. Kai, wannan kai ka san hanya. Ya san hanya wannan. To ka gani, saboda haka waɗannan, to akasin wannan kuma masifa ce. Allah kiyaye mu. Akasin wannan muguwar mata da mugun makwabci da mugun abin hawa. In keke ne sai an kira sallan ƙarshe liman yana kan mumbari kwatamfil ya cire. Ka san kwatamfil?
Eh. Na sani. Yana kusa da feda ne.
Eh, haka ne. Don Allah taimake mu. In mota ce ka yi kik, ka yi kik ta ki. Ce jama'a tura, kuma ba a tura irinta. Oto ce ba a turawa. Ko ana tura ma a tura ta ki tashi. To kaga wannan min shaqawati ibn adam kenan.
Kullan naj'alahum.
Na'am, ina ne?
Kullan naj'alahum kal mu'minina.
Sai ya ce kullan.
Lan naj'al.
Kullan ya ce sa'adatud daraini. Kullan lan naj'alahum kal mu'minina.
Sawa.
Sawa. Ba ma sa su wato su zama daidai da muminai. Wa qala ta'ala ala wafqi inkarihi bil hamza sawa'an sa'a sa'a ma yahkumun, abin da suke hukuntawa yayi muni. Ai laysa al-amru kadhalika, a ce mu sanya muminai kaman kafirai ko kafirai, afa naj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun am lakum kitabun fihi tadrusun. Ka gani, kuna da littafin da kuke karanta cewa Allah zai sanya muminai kaman kafirai? Sam, muminai da yardar Allah sun nufi aljanna, kafirai sun nufi wuta. Allah kiyaye mu. Ai laysa al'amru kadhalika, fahum fi dunya fil maraj. Su kafirai a cikin duniya suna cikin
Na haraj fil haraj.
Haraj ko?
Eh.
Haraj.
Duk da duk ɗaya ne.
A ba ɗaya ba ne.
Ta.
Haraj daban, maraj daban.
Ta.
Haraj shine kashe-kashe, fitina wal fitan, da fitintunu iri-iri.
Maraj fa?
Wa fil akhirati fil azabi shadidi, a lahira kuma suna cikin azaba mai tsanani. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hadisi, wato la taqumu sa'atu hatta yuqbada al-ilmu. Kiyama ba za ta tsaya ba sai an ɗauke ilimi. Sai an ɗauke me?
Ilimi.
Ilimi. Me ya ɗauke ilimi? Ba a duba littafi a gaba rubutu ba. Kowane littafi rubutunsa na nan, amma ina mai koyar da wannan ilimin shine za a rasa. Fa ya kasura zilzalu, girgizar ƙasa ta yi yawa. An yi girgizar ƙasa a can, a can ma an yi girgizar ƙasa. Wa ya taqaraba zamanu, zamani kuma ya kusato juna. A cikin wa ya taqarabu zamanu, malamai sun yi fassara wajen guda shidda. Shin taqaribu zaman saboda kullum ana kwanaki suna tafiya, suna tafiya ne, muna tafiya gurin tashin kiyama shi ake nufi, muna kusantar me tashin kiyama shi ake nufi, ko kuwa irin yadda ake samu a wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kiyama ba za ta tsaya ba sai an yi taƙaribin zamanu, shine za a samu shekara kamar wata, wata kamar mako ɗaya, mako ɗaya kamar yini ɗaya, yini ɗaya kamar sa'a ɗaya, sa'a ɗaya kamar ƙyatta ashana. To shin wannan me ake nufi? Malamai sun tattauna, suka ce daga cikin abin da suka faɗa cewa yanzu dai zamani ya yi kusa da juna. Saboda me? Saboda tafiyar shekara ba za ka yi wata ba ma za a yi ta yanzu. Ko ba ka ba ne? Zamani ya yi kusa da juna ko bai yi ba? Tafiyar da za a yi a wata, mako ba zai yi ba za a yi ta. Haka ne? To haka suka dinga bayani cewa shine taqarub. Malamai mutaakhiruna daga ciki akwai Sheikh bin Baz al-Mufti Saudi, wannan dattijo muftin Saudiya da ya rasu, Allah ji kansa da rahama, malamin Sheikh Abubakar Gumi ne, ya ambace su a littafin a tafsirin nan ya ambace shi.
Na'am.
Yace irin yadda aka samu kayan sadarwa na zamanin nan ma yana ciki. Yace ga mota, ga jirgin sama, ga na ƙasa, ga na ruwa. Suka ce kai hadda kayan sadarwa na waya shi ma taƙarubun zaman ne. Mutumin da yake nisan duniya ta ƙarshe, ƙarshen duniya ta gabas da na ƙarshen duniya ta yamma, yanzu kwa ga juna, ku ga juna, ku yi magana da juna, kowa tufafin da ya sa shi ne taƙarubun zaman. To mutaakhiruna na malamai haka suka fassara abubuwan hawa da suke kai ka wuri yanzu yanzu da kuma hanyar sadarwa ta zamanin yanzu da sauransu. Na fata an gane. Saboda haka kiyama za ta tsaya a samu taqarubuz zaman wa tazharu fitan, fitina ta bayyana iri-iri, ta jiya daban da ta yau, ta gobe daban da ta yau, ta wata ɗaya daban da ta wannan watan, ta shekara daban da shekara da ta wuce. Fitintunu iri-iri, kullum sabon abu. Yanzu masifar da ta kunno kai ɗin nan ta yawan fyaɗe da ƙananan yara da kaza da kaza, ai bana kan an yi yayinta.
Gaskiya.
Ana kai.
Masifa.
To Allah kiyaye mu. Baɗi kuma meye oho.
Allah sawwa.
Shekarar musulunci ta kusa karewa, sai mu ta roƙon Allah, Allah sa ta zama Shekara ta zinariya mai kyau, addini ya ɗaukaka, kafirci ya naƙasa. Sai mu roƙi Allah. Sai ce wa yakthurul harj, harju ma zai yi yawa. Me harju? Shine kashe-kashe. To abin da yana tawowa ko hatta yakthura fihimul malu, dukiya za ta yi yawa. Kun san mun taɓa karantawa cewa kuɗi zai yi yawa, sai ka kawo mutum kuɗi ya ce kash, ina ma jiya ka kawo, amma ai yau ba ni da buƙata, ni ma na samu kafin ka kawo. Kuɗi, almalu, an gane. Wa yakthur fi kul malu fa yufidu, dukiya ta yi ambaliya, alfayadanat ambaliya, yafidu, dukiya ta yi ambaliya, ko baka nemo ta ba sai ta shiga gidanka. Wanda da ake ambaliyar ruwa ya dai alarama. Saboda haka lokacin ba mai buƙatar dukiyar yadda ake masifar buƙata yanzu. Ba ce aka kai wani da jiya ka kawo da ina buƙata, amma yau babu, ka rasa inda za ka zuba malam. Ina ne malam?
وفي الآخرة في العذاب الشديد.
Wa fil akhirati, a lahira kuma Fil azabi shadid ko?
في العذاب الشديد. Na'am.
Suna cikin azaba mai tsanani, Allah ya kare mu. Na'am.
وأما المؤمنون.
Wa ammal mu'minun, amma su mu'minai, fa fi duniya, a duniya ko ba haka ba ne?
Haka ne, hudu'in.
Hudu'un, suna da nutsuwa, wa tumi'inanin, da kwanciyar hankali, wa ta'atu rabbihim, suna cikin biyayya ga ubangijinsu, bi jami'i a'malihim, da dukkan ayyukansu. Allah ya sa muna ciki.
Amin.
Wa fil akhirati, aga a duniya kenan wani an samu wannan nutsuwa, baka da damuwa, baka jin haushin kowa. In Allah ya baka ka gode masa, in bai baka ba ka roƙe shi. Kwanciyar hankali. Wannan mumine kenan a duniya. Wa fil akhirah, a lahira kuma, fi thawabi zalika, za a ba su ladan wannan, wa ziyadati fadlin min rabbihim, da ƙarin falala daga ubangijinsu. Lillazina ahsanul husna wa ziyada, wanda suka kyautata a duniya Allah bai ba su aljanna, wa ziyada, da ƙari. Me ƙari a aljanna? Ganin Allah. Allah nuna mana zatinsa.
Amin.
Ganin Allah ya fi aljanna daɗi, kamar yadda fushin Allah ya fi wuta zafi. Allah kiyaye mu. Min rabbihim wa ma masdari ay bi'sa hukuman hukumuhum hadha, hukuncinsu da suke cewa na mumine da kafirai ɗaya ne, hukunci wannan yayi muni. Na'am.
وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.
Wa khalaqa Allahu as-samawati wal arda, Allah ya halicci sammai bakwai, ƙasa ma bakwai, bil haqq, da kayansa, ba da na wani ba, bi mulkihi athabiti, da mulkinsa tabbatacce, bai ari kayan kowa ba, babu kowan ma. Ai laysa li ahadin fihi shiraka, ba wani da yake tarayya da Allah a halittar sama ko a halittar ƙasa, bi shay'in liyadulla ala si'ati ma indahu, dan ya nuna mana yalwatar abin da yake gare shi. Sama ɗin nan ya halicce ta bakwai, ƙasa ya halicce su bakwai da kayansa. Ya nuna mana yalwar wato abin da yake da shi. Walitujza kullu nafsin bima kasabat, kuma yayi ne don a saka wa kowane rai da abin da ta aikata, min al-ma'asi, saban Allah, wa ta'at, da biyayya ga Allah. Fala yusawi al-kafira bil mu'min, Allah baya daidaita kafiri da mumini sam, wato kafiri daban, mumini daban. Wahum la yuzlamun, su mumini a lahira ba za a cuce su da komai ba.
Bi ziyadati sayyi'atin, idan ma mutum yayi mugun aiki ba za a ƙara masa ba, alama amilu, a bisa abin da suka aikata, min al-makri, na mugun aiki, aw bi naqsi hasanatin, ko mutum ya aiki mai yawa mai kyau a rage masa, ba za a yi wannan ba. Amma amilu, abin da suka aikata, amma fa'alu, abin da suka aikata, min al-ma'ruf, na kyawawan ayyuka. Allah baya ragewa kyakkyawa, baya ƙara mummuna. Wannan sai dan adam, inda ma yana jin haushinka, in kai laifi ƙarami sai ya rubuta babba, ko ba haka ba ne? Dan adam yana iya yin haka. Idan kuma kai kyakkyawa da yawa, ba zai iya rage, ba zai iya hana ka cewa kai kyakkyawa, sai ya rage. Kai kyakkyawa 10 sai ya mai da shi 7, tunda akwai wani abu tsakaninku. Na'am.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة.
Na'am.
فمن يهديه من بعد الله؟
Na'am.
أفلا تذكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ba'da ma bayyana ta'ala ahwal tabi'ina lishari'a, bayan Allah ya yi bayanin halayen masu bin shari'a, wa ahwalal kafirina, da halayen kafirai waɗanda ba sa bin shari'a, an gane ko?
Na'am.
Biha sa'ala su'ala ta'ajibin, sai yayi tambaya tambayar mamaki, an safahi, don wautar man yatruku awamir Allah, wanda yake barin al'amarin ko umarnin Allah, ai a shari'ata, yake barin shari'a, yarji'u, wanda yake dawowa, Wa yarji'u lima tukhattitu lahu nafsuhu, sai ya dawo kan abin da ransa yake zana masa, ya bar shari'a, min ahwa'in, abin da ransa yake zana masa na san zuciya.
ويرجع.
Fa qala, sai Allah ya ce, afara'aita, ba ni labarin mana, man ittakhadha ilahahu hawahu, wanda ya riki Allahnsa shine son zuciyarsa, ai taraka mutaba'atal huda, ya bar bin shari'a, ila mutawa'atil hawa, ya koma bin son zuciya. Li'anna al-ibadata, domin ita ibada, hiya ittiba'u awamiri, shine bin umarni, al-ma'budi, awamiril ma'budi, bin umarnin abun bauta shine Allah, wajtanabu nawahihi, da kuma nisantar hane-hanensa. Fa ya'budu bidhalika hawahu, idan mutum ya ki wannan, to zai bi son zuciyarsa ne ya bauta masa. Min hajarin ba'da hajarin yarahu ahsan, idan yana bauta wannan dutse yau, sai ya ga dutsen da ya fi shi kyau, sai ce kai, wancan Allah ne, shine babban Allah, ko ba haka ba? In dai bai riki Allah na gaskiya ba, to kullum daga Tijaniya sai ya ce bari ya koma Kadiriya, ko ya ce bari ya koma Shi'a misali. Wanne ne mai kyau a ciki?
Babu.
Babu.
وأضله الله على علم.
Da ya bi son zuciyarsa, fa adallahu Allahu ala ilmin.
وأضله.
Wa adallahu Allahu ala ilmin, sai Allah ya ɓadda shi akan iliminsa, minhu, ai adallahu wa huwa alimun bil haqqi, ya san gaskiya amma ya bi bata, Allah ya ɓadda shi. Fa huwa mithl qawlihi ta'ala, wannan yayi daidai da faɗin Allah, fa makhtalafu illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu, wato ba su yi saɓani ba sai da ilimi ya zo musu. Wa khatama ala sam'ihi, irin wannan mutane Allah ya yi yimki a jinsa, wa qalbihi, ya yimke zuciyarsa, falam yasma alhuda, ba zai ji shiriya ba bare ya gane, walam yaqilhu, ko ba zai hankalta ba, ba zai gane ba kenan. Waja'ala ala basarihi ghishawatan, kuma ya sanya rufi akan idonsa, zulmatan, ya sanya duhu, falam yabsir alhuda, ba zai ga shiriya ba. Wa yaqdiru huna, wa yuqaddaru huna al-maf'ul athani li ra'aita ayahtadi, shine ake kaddarawa maf'uli na biyu, ayahtadi, yanzu mai irin wannan ya shiriya? Ai ba ya shirya ba. Faman yahdihi min ba'dillah, to wa zai shirye da shi in ba Allah ba? Ai ba'da idlalihi iyahu, Bayan Allah ya ɓadda shi, wa zai iya shiryar da shi? Ai la yahtadi, ba zai shirya ba. Afala tadhakkarun, shin ba za ku zan kuna wa'azantuwa ba? Tatta'izuna, ku wa'azantu. Fihi idghamu ihdatta aini fi dhali, asalinsa wato yatadhakkarun ko tatadhakkarun, an gane ko?
Na'am.
Muje.
وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون.
Wa qalu, sukan ce, ai alladhina yattakhidhuna alihatahum ahwa'ahum, wanda suke rikon son zuciyarsu shine Allahnsu. Wa hum yunkiruna al-ba'tha, suna ƙaryata tashi in an mutu. Li'anna fi inkarihi inkaran likulli shari'atin, domin in mutum ya ƙaryata tashi bayan mutuwa, to ya ƙaryata dukkan shari'a, ba abin da ya saura. Yace ba za a mutu ba in an tashi, in an mutu ba za a tashi ba. Yaya mutum zai mutu, a je a binne, ya riɓe, ƙashi ya diddige, komai ya lalace, sannan kuma a ce za a iya zuwa a ta da shi? A ce ba zai yi ba. Allati kullifu biha, wacce aka ɗora musu. Ma hiya illa hayatuna duniya ba, ma hiya illa hayatuna ad-dunya, ba komai ba ne wannan rayuwa face rayuwar duniya ce kawai. Na mutu wa nahya, muna mutuwa muna rayuwa. Ay ya mutu ba'duna wa yahya ba'dun, sashe ya mutu, sashe ya rayu.
Ko baya nan a yi tambaya.
Bi an yuladu, a haifi wasu. Shine tanasukhul arwah mai Shehu Khalil a Muktasar a babin ridda a thani din ya ce imani da tanasukhul arwah kafirci ne, wanda ya yi haka ya kafirta.
Kun ƙara wannan gaba.
Wai mutum ya ce wanda duk aka haifa toron wanda ya mutu ne aka ɗauka sai aka sanya wa wanda aka haifa. Kaga in haka ne ba za a ƙare ba kenan. Kullum aka mutu za a haifi wani, tanasukhul arwah kenan, sai a ɗauki ran na wancan da ya mutu sai a sawa wanda aka haifa. A ce wanda ya imani da haka ya kafirta. Allah kiyaye mu. Saboda haka wanda suke cewa daga duniya sai Kaduna, ko ba faɗa? A daina faɗa, ba kyau wallahi. Daga duniya sai lahira. In dai ka ce daga duniya, dama da duniya ne da lahira, sai ka faɗi ɗayar ma, daga duniya sai lahira. To suna cewa rayuwar nan kawai a duniya ake yin ta a gama kawai. Wa ma yuhlikuna illa dahar, ba abin da yake halakar da mu sai zamani. Idan ka daɗe, ka daɗe, ka daɗe, sai zamani ya tafi da kai, sai a haifi wani, sai a ɗauki ran, sai a sawa wanda aka haifa. Ina fata ana ganewa. Wannan kafirci ne karara. Ma yuhlikuna illa dahar, ai mururu zamani, wucewar zamani ne kawai yake wucewa da mutane. Nature, ba Allah ne yake kashe mutane ba. Ina fata an gane, wai ba Allah ne yake kashe mutane, kwana mutum ya kare Allah ya karɓi ransa ya aiko mala'ika, wai ba haka ba ne, nature ce. Wa ma lahum bi zalika min ilm, kuma ba su da wani ilimi na wannan din. Ina fata an gane. In hum illa yadhunnun, ba komai ba ne suke ciki face zato. Suna zato ne, ai kaza ne, ai kaza ne. Nature din tana karyata kanta wata ran. In ka ce nature ce ta yi sama ta yi ƙasa, to me yasa nature ba ta yi mana gida mun shiga ba? Sai ka sha wuya kafin ka gina gida. Ba ya fi sauƙi ba? Sai nature ta gina mana gida, nature ta yi mana gona, nature ta yi mana mota, nature ta yi mana duk abubuwan da ake buƙata. Ai ba a sa yiwuwa sai wani ya yi aiki. To haka sama da ƙasan nan, Ubangijin kowa da komai shi ya yi su.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.